Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda Allah yake so to shi ke taɓa shi, taɓa shi ya ɗora masa asara, ya ɗora masa rashin lafiya, ya ɗora masa rashin samu, to shi ne wanda Allah yake so. Amma mutum yana sabon Allah kuma komai yana tafiya daidai, wannan istidraji kenan. Irinsa ne Allah yake ma Almasihu Dajjal da zai zuwa ƙarshen duniya, ya ce shi ne Allah, ya kama mutum ya kashe, kuma ya zo kuma ya ce masa ya tashi, ya tashi. Wanda ba su da imani a wannan zamani sai su ce lallai da gaske shi ne Allah, tunda Allah yana kashewa yana rayawa. To daga baya idan Allah ya kama shi, in ya tafi ya tafi kenan. Abu na shida shine sihiri. Sihiri, tsafe-tsafe, harkan bokaye. Bokaye sukan yi abubuwa da dama, sai a ga kaman wata ɗaukaka ce. Boka ya gaya mutum wani abu, ce guri kaza akwai kaza, a je a gani, kuma in yi zai ga abun. Boka zai ce abu kaza da kaza da kaza ka tattauna da kai da wane a guri kaza, kuma haka ne. To irin wannan yana ɗiban mara hankali ya ɗauka boka babban mutum ne, alhalin ƙasƙantaccen mutum ne. Shaidanu ne suke gaya mishi, ba karama ba ce, ba Allah ne yake nuna masa ba, shaidanu ne suke zuwa su gano sai su gaya masa, amma ba ɗaukaka ba ce, ƙasƙanci ne. Duk mutumin da yake hulɗa da boka, yake ganin boka ya tsaya masa, yana samun alkhairi, yana samun kuɗi, yana samun ƙarfi, yana samun biyan buƙata, duk wanda ya ce zai ga bayansa ya ga bayan shi, ba ɗaukaka ba ce, ƙasƙanci ne. Duk abin da mutum zai samu alhalin bai tsaya ga Allah ba, wannan ba samu ba ne, asara ne. Waɗannan abubuwa guda shida haka suke, kowanne da matsayinsa kamar yadda muka ji. To shine da muka ruba karatu za mu ga malam ya ce ma hukumu karamatil auliyai, menene hukuncin karamomi na waliyai? Ka san wanda bai san bambancin abu saboda bambancin aƙida sai ya soke abun gaba ɗaya, ya ce babu wata karama. A'a, akwai karama, akwai karama. Amma ya karama take? Karama ce ta Allah ko surkullin bokaye ne ake cewa karama? Duk abin da mutum yake yi akan biyayya ga Allah, Allah ya goya masa baya, ya kare shi, kare masa mutuncinsa, wannan karama ne. Amma idan shaidanu ne suka goya masa baya, suka tsaya masa, da duk abin da ya samu ba karama ba ne, wannan sihiri ne. Da aka kara mutum ya ce babu karama, akwai karama. Allah yana mu bayinsa karama, kuma baka a iyakance waɗanda Allah yake wa karama. Kai ma ya sha ma karama baka gane ba ne. Da yawa abubuwa na faruwa da kai, ko karama ko ma'una, Allah ya taimake ka buƙatar ka tafiya ko ka fita daga wani haɗari, duk karamomi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Taimako ne yake maka su domin kana bin hanyarsa.
Shine ma zai ce jawab: karamatul awliya'i haqqun, karamomi daga wajen waliyai gaskiya ne. Yanzu wani dan ka ce waliyai, to ya riga sun lissafo su, ko shehu kaza da shehu kaza da shehu kaza, ba irin wannan ake magana ba. Za mu zo na ga mu ji ta'arifin waliyi, wane ne waliyi, ba sai wane da wane ba. Ma zai ce wa huwa zuhurul amri al-khariqi ala aidihim, shine bayyanan wani abu na gagaragasa a hannayensu, su aikata wani abu wanda yake wani ba zai ce shi ma zai irin wannan ba. To shi ake cewa karama. Idan mutum ya yi wani abu sai wani zai kwatanta irin wannan ya yi shi, to ba karama ba ne, ba karama ba ne, wannan iyawa ne. Akwai abin da mutum zai yi na gwaninta, wani ma ya zo ya yi irin wannan, ai kaga koya ne, ai ya iya. To amma wannan kai kanka ba iyawanka sai ta sa ka yi shi ba, kawai taimako ka samu daga Allah. To shi sa aka ce a al'amrul khariq, abin da yake ya ba a kwaikwayonsa ya bayyana a hannunsu. Allazi la sun'a lahum fihi, wanda ba yin kansu ba ne, ba su ne suka so su yi ba, su kansu ba su san ma zai yiwu ba, amma Allah ya yi musu don ya cika musu burinsu, su aiwatar da abin da za su aiwatar. Ana mantawa, na taɓa ku labarin wani mutum a Adamawa, Sheikh Zahuru. Na taɓa zuwa na gan shi, mutumin Pakistan ne, Sheikh Zahuru, amma ya rasu yanzu kamar shekara 15 haka da suka wuce. Mutumin Pakistan ne masu zuwa da awa ɗin nan, sai ya zauna a Najeriya, a Adamawa. Wannan mutum ya yi da'awa sosai.